Yau ne ƙungiyar Medical and Health Workers Union suka gudanar da rantsarwa na shugabannin ƙungiyar. An gudanar da rantsarwar ne a yau a ofishinsu da ke bayan House of Assembly da ke garin Gusau, jihar Zamfara. Ƙungiyar dai an gudanar da rantsar da shugaban matasa na ɓangaren jagorancin ƙungiyar, wanda sun yi ƙoƙari wurin ganin cewa an faɗakar tare da ilmantarwa akan muhimmancin jagorancin matasa a kowane ɓangare. Haka zalika, shugaban da aka rantsar a yau ya bayyana cewa zai yi aiki kafaɗa da kafaɗa da ɗaukacin al'umma domin ganin cewa an samar da ci gaba mai ɗorewa ba tare da samun wata matsala ba. Sabon jagoran dai na matasan ya yi kira ga abokanan aikin nasa da su zamo masu aiki da jin tsoron Allah da mutunta juna ba tare da cin mutunci ko kuma akasin haka ba. Ga dai yadda shi wannan taro ya kasance tare da ni Ahmad M. Jalo daga Maibiredi TV.
Yallaɓai, da farko za ka gabatar da kanka.
Sunana Kwamar Sani Halliru Magajin Rafin Kuriya, the chairperson Nigeria Labour Congress, sannan chairman ne na Medical and Health Workers Union wacce aka yi zaɓen matasanta yau.
Menene makasudin wannan taro da ka kira a yau domin tabbatar da ɗaukar shi kuma da yaɗa shi akan wannan al'amari?
To shi dai makasudin wannan taro shine manuhohin da aga ita union, ma'ana ta Labour Congress. Za ka cimma akwai ƙungiyar mata, za ka cimma akwai ƙungiyar matasa, sannan akwai ita uwar ƙungiya gaba ɗaya. To yau rana ce ta zaɓen matasan ita ƙungiyar ma'aikatan lahiya ta Zamfara, kamar yadda sauran jihohi duka ana can ana yi, wasu kuma har an ƙare. To wannan ana yi ne duk shekara biyu a zaɓi matasa waɗanda ƙasa ga shekara 30 waɗanda za su jagoranci affairs ɗin matasa. Duk wani matashi da adda wani tsala yana iya gabatar masu, su kuma su gabatar ma ƙungiya. Kuma ana samun nasarori da yawa ta wannan hanya, da kuma irin jan hankali na ana ɗaukar cewa ita future, me ake ce mata da Hausa? Abin da ake hange. To
Wato matasa, kamar goben matasa kenan.
Goben ita ƙasa tana wurin matasa. Saboda in baka shigo da matashi cikin hidima ba, ya san yadda take, to lokacin da dattijan sun kauce, su matasan sai su zama ba san abin da za su yi ba. Shi yasa komai da ana yi da su yau ranar da an kai zaɓen su ne bayan shekara 2 da wanda suka sauka suka yi.
Kamar da kace ita ce wannan ƙungiya ce ta ma'aikatan lafiya, wato ta ɓangaren matasa. A menene sako da kake da shi kacokam a dunkule a kuma in conclusion dangane da abin da ya shafi matasa da wannan al'amari?
To shi dai duk inda matashi yake, kada ya bari a bashi baya. Sannan muna son sauran ƙungiyoyi su ɗauki misali. Muna da ƙungiya ta mata, muna da ƙungiya ta matasa. Yanzu in ka diba cikin mata akwai wadda national vice, national ma'aji ce da kuma vice chairperson ce ta Nigeria Labour Congress Women Committee. She was once shugaban matasan. Sannan akwai PRO wanda shi ma da can cikin coordinator ne na matasan. So usually in matashi ya shiga cikin gwagwarmaya zai cimma matsayin da zai yi mamaki can gaba. Kuma nake kira ga duk wanda zai shigo a harkar ƙungiyar ƙwadago ya ɗauki cewa ya zo ne ya ba da nashi taimako na ci gaban ita wannan ƙungiyar. Assalamu alaikum.
I don't think I will talk front of you today. I want you to allow me to speak in Hausa.
Go ahead.
Thank you, sir. Mai girma chairman, mai girma mataimakin chairman, secretary, da sauran member na wannan union. Assalamu alaikum.
Chairman TUC.
I'm sorry, sir. Chairman TUC.
Yawanci.
Assalamu alaikum. Ina amfani da wannan dama ya yi godiya ga shugabannina da 'yan uwana matasa bisa wannan matsayi da suka aminta, ba iyawa ta bace kuma ba ni ma ne ba. To ina godiya da wannan matsayi da na samu. Kuma ina fatan Allah ta'ala shi ba mu ikon yin abin da ya dace a wannan matsayi. Kuma in Allah da yana ba shugabanni na tabbaci da 'yan uwana matasa ba za mu ji kunya ba wannan tafiya. Kuma ba za ku yi da na sani ba bisa ga wannan zaɓe da kuka yi na kun zaɓe na kuka yi a wannan matsayi. Allah da zan ba duk gudunmawar da ta dace tare da neman shawarwari ga shugabanni da sauran membobi na wani kwamiti. Ina godiya, Allah shi mana jagoranci.
Yallaɓai, da farko za ka gabatar da kanka.
Sunana Kwamar Sani Halliru Magajin Rafin Kuriya, the chairperson Nigerian Labour Congress, sannan chairman ne na Medical and Health Workers Union wacce aka yi zaɓen matasanta yau.
Menene makasudin wannan taro da ka kira a yau domin tabbatar da ɗaukar shi kuma da yaɗa shi akan wannan al'amari?
To, shi dai makasudin wannan taro shine manuhohin da aga ita union, ma'ana ta Labour Congress. Za ka cimma akwai ƙungiyar mata, za ka cimma akwai ƙungiyar matasa, sannan akwai ita uwar ƙungiya gaba ɗaya. To, yau rana ce ta zaɓen matasan ita ƙungiyar ma'aikatan lahiya ta Zamfara, kamar yadda sauran jihohi duka ana can ana yi, wasu kuma har an ƙare. To, wannan ana yi ne duk shekara biyu a zaɓi matasa waɗanda ƙasa ga shekara 30 waɗanda za su jagoranci affairs ɗin matasa. Duk wani matashi da adda wani tsala yana iya gabatar masu, su kuma su gabatar ma ƙungiya. Kuma ana samun nasarori da yawa ta wannan hanya, da kuma irin jan hankali na ana ɗaukar cewa ita future, me ake ce mata da Hausa? Abin da ake hange to matasa.
Wato kamar goben matasa kenan.
Gobe ita ƙasa tana wurin matasa. Saboda in baka shigo da matashi cikin hidima ba ya san yadda take, to lokacin da dattijan sun kauce, su matasan sai su zama ba san abin da za su yi ba. Shi yasa komai da ana yi da su yau ranar da an kai zaɓen su ne bayan shekara 2 da wanda suka sauka suka yi.
Kamar da kace ita ce wannan ƙungiya ce ta ma'aikatan lafiya, wato ta ɓangaren matasa. Menene sako da kake da shi kacokam a dunkule a kuma in conclusion dangane da abin da ya shafi matasa da wannan al'amari?
To, shi dai duk inda matashi yake, kada ya bari a bashi baya. Sannan muna son sauran ƙungiyoyi su ɗauki misali. Muna da ƙungiya ta mata, muna da ƙungiya ta matasa. Yanzu in ka diba cikin mata akwai wanda national vice, national ma'aji ce da kuma vice chairperson ce ta Nigerian Labour Congress Women Committee. She was once shugaban matasan. Sannan akwai PRO wanda shi ma da can cikin coordinator ne na matasan. So usually in matashi ya shiga cikin gwagwarmaya zai cimma matsayin da zai yi mamaki can gaba. Kuma nake kira ga duk wanda zai shigo a harkar ƙungiyar ƙwadago ya ɗauki cewa ya zo ne ya ba da nashi taimako na ci gaban ita wannan ƙungiyar. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. I want to first of all thank the commander for the labor movement in Zamfara, the person of Comrade Sani Halliru Magajin Rafin Kuriya, and at the same time who doubles as the state chairman for the Medical and Health Workers Union in the state. And by extension also, I wish to congratulate the outgoing EXCO for a selfless service to the union. In fact, reaching this level, you deserve commendation. We know what the labor movement entails altogether. At whatever level and whatever capacity you served for the people, you need to be commended. It is because of the confidence that was reposed on you from your members that you emerged to lead the youth wing or youth committee of this noble union. Let me quickly add, you should also bear in mind that Medical and Health Workers Union are one of the biggest unions and affiliates of the Nigerian Labour Congress. There's no doubt about it, because of the larger number of members across the state that you have. Equally, we also recognize and acknowledge the nurses and midwifery. They are also a sister union that also has members across the state. Nevertheless, the Nigerian Union of Teachers. So you can imagine all these great unions are under the umbrella of the Nigerian Labour Congress. So that what entails the importance of the union. In fact, let me also say here that I know him very well. I know you might know him very well more than me. But I know in the current struggles for the workers' welfare in the state, I know his capacities. And I know any other person that served under him must equally be somebody that is equal to the task. So I want to once again congratulate you for reaching this stage, a stage where you have completed your tenure, and which I believe some of you might bounce back into the new executives. But in case if you don't, as he has mentioned, you should always bear in mind that you should remain active members of this youth committee. You are quite aware that currently the organized labor of Zamfara State Council, TUC, we are vigorously pursuing the implementation of the 70,000 minimum wage, which all the stress, all the ups and downs that the complaints that comes from the Medical and Health Workers Union, the nurses and whatever, under the Cohels salary table. I want to, though I don't want to preempt, but I know the struggles my friend has done seriously to see that all your interests have been covered in the new table that is going to be implemented, inshallah. So as he has urged you, I also want to use this opportunity to urge the incoming executives and by extension the other workers to please continue to cooperate with the mother union, that's the Medical Health Workers Union, and the mother umbrella, which is the NLC. Please don't forget the Trade Union Congress, because we move together. There are two umbrellas. We move together as brothers. So wherever you see NLC, certainly you will see me. In fact, coincidentally, I just said, let me just call him, because yesterday and day before we didn't speak, we couldn't communicate. So I was just busy writing in the office. I just picked my phone and he just laughed. I said, please just come. We're having an inauguration. So I just kept everything and come. So once again, I want to congratulate you and wish all of us successful outing and deliberations during this inauguration. Thank you very much.
Listen.
Though the chairperson TUC and the chairperson Medical and Health has already said it all, but I have only a few words to add on the incoming youth committee. They should put it at their back of their mind that they are not here to make money, but to sacrifice. Because I could remember I was once in the youth committee, but now I have grown up. So they should put it in their back of their mind, because it's not something that you just be sleeping anyhow. Anytime the chairman will just call you, "Oya, carry your bag. We are going for Aluta," and you have to be ready. It's not something that is easy. It's a difficult task, but we have to endure it and fight for our workers, our youth workers in the state. So please and please, let's join hands together. What we don't know, we should ask other people so that we'll be put in the right path. May Allah subhanahu wa ta'ala give us the strength to carry on. Thank you very much.
Of the state have representatives.
No, it's okay. It's okay. I think that it's based on consensus. I don't have to go further.
Call their names.
Just call the name.
So I will start from maybe bottom to top.
Yeah, you can.
Comrade Hamza Muhammad was nominated or elected as Assistant Secretary, so he can come out and join. Comrade Amina Bello, he is the new treasurer.
She is.
She is the new treasurer, Bello.
Amina.
Comrade Aisha Muhammad S. Goro, she is the new deputy coordinator,
Aisha Muhammad.
S. Goro. While Comrade Abdul Karim Sani, he is the new secretary of the youth committee. While Comrade Sani Aliyu is the new coordinator of the youth committee. So maybe they will feel first before.
I'm going to administer the oath of office to the newly incoming executives of the Youth Committee of the Medical and Health Workers Union.
One house, one house.
And I have the privilege to administer the oath of office. So it goes like this. If I mention I, You all know you are going to mention your names, all right? And when you go down there again, that you're going to be your
This one will say chairman, this one will say assistant coordinator, assistant coordinator, assistant secretary.
I solemnly swear
Do solemnly swear and affirm
and affirm that I will be faithful and bear true allegiance
that I will be faithful and bear true allegiance
to the Medical and Health Workers Union of Nigeria,
to the Medical and Health Workers Union of Nigeria, that as treasurer,
that as you mentioned your position, That as
Mention your position.
that as treasurer
of Medical and Health Workers Union of Nigeria,
of Medical and Health Workers Union of Nigeria,
that I will discharge my duties diligently,
that I will discharge my duties diligently, consciously, honestly,
consciously, honestly, and to the best of my ability,
and to the best of my ability,
in accordance with the Constitution of the Union,
in accordance with the Constitution of the Union,
the overriding interest of members,
the overriding interest of members,
and in accordance with the laws of the land,
in accordance with the laws of the land,
as enshrined in the Constitution
as enshrined in the Constitution
of the Federal Republic of Nigeria.
Of the Federal Republic of Nigeria.
So help me God.
So help me God.
Congratulations.
Thank you.
Solidarity forever. Solidarity forever. For the union makes us strong.
Victory,
there is victory for us. There is victory for us.
In the struggle,
in the struggle for our members, there is victory for us. Forward, forward ever, backward never. In the struggle for our members, there is victory.
Mr. Leto. Mr. Leto.
Africa.
Mr. Leto.
Africa.
Africa.
Mr. Leto.
The struggle Until victory.
continue.
Thank you very much.